Wannan zama na biyu ne, an yi na farko bara kamar yadda na faɗi jiya. Wannan shine zama na biyu da aka yi bana, wanda ya sami halartar shugabanni daga Nigeria, daga dukkan sauran ƙasashen duniya na musulmai, domin ƙara tabbatar da abin da ke cikin wasiƙar bara ɗin da kuma nemo hanyoyin aiwatar da su a bana. Abin da wasiƙar take cewa shine, wato domin cika da ci gaba da gini akan abin da aka yi akan faɗin Allah subhanahu wata'ala wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, da gini akan abin da aka yi a zaman bara wanda aka kira shi gina gadoda, gina gada gadoda tsakanin mazhabobin gadoji tsakanin mazhabobin musulunci mabambanta. Wanda kuma wanda suka halarci taron a wancan karan suka sanya wa hannu, manyan masu fatawa na al'umma da malamai da masu tunani da shugabanni sun taru a ƙarƙashin kiran Rabitatul Alamil Islami da kulawan Khadimul Haramain Sharifai Al-Malik Salman ibn Abdul Aziz, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya ƙara taimakonsa akan ire-iren waɗannan ayyukan. Kafin a yi wannan an yi makamancinsa, ina zaton a Bahrain kafin Ramadan, wanda malaman musulunci na dukkan sassa suka je suka haɗu suka yadda a makamancin abin da yake cikin wannan takardar. Suka ce wato wannan taron yana ƙoƙari ne ya isa zuwa ga hanyoyin da za a gina zumunci da kyautata mu'amala da aiki tare tsakanin dukkan mazhaboba. Ta an ce mazhaboba ana nufin ƙungiyoyi, dukkan ƙawa'if na al'umman musulmi wanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, domin ci gaban addinin musulunci da ɗaukakansa. Sannan kuma waɗanda suka tarin duk sun yadda cewan identity na musulunci shi ya fi cancanta a yi riko da shi, cewa abin da ya fi haɗa su, abin da ya kamata su zo su dandazo a kai shine identity Islam, ba ƙungiyarka kaza ko ƙungiyarka kaza ba, musulunci, musulunci. Kuma a i'tisam, a yi riko da igiyar Allah mai ƙarfi. Shi kuma fahimta musulunci, amma ga abin da na fahimta, ga abin da na fahimta, to kaga wannan sai a barwa malamai sai su je su warware zare da abawa, kaza daidai ne, kaza kuskure ne, wannan aikin malamai ne. Amma dai mu yadda akwai abin da ya haɗa mu mafi girma, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kuma inda wata ƙungiya da riko da ita zai kai ka aljanna, to sunanta al-islamu, sunanta al-islamu. Bayan nan to sai kuma fa aikinka ya kai aiki. Amma ba wata ƙungiya wanda ita ce take bada pass ɗin aljanna wanda bai same shi ba ɗan wuta, babu. Allah ya taimake mu. Cewa al'ummar musulman nan al'umma ɗaya ce, ko yaya ƙasashensu ya nesa da juna, ko yaya fahimce-fahimcensu na addini ya bambanta, ko yaya makarantunsu na fahimtar addini ya zama daban-daban, to fa al'umma ɗaya ce, in ji Allah. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Yace sannan kuma masu taron sun yi kira zuwa ga a girmama saɓani, a girmama bambanci. Kada mu san cewa akwai bambance-bambance saboda bambancin mashrabi, bambancin hanyar da muka ɗauko karatu, bambancin abubuwa da yawa za su sa a sami bambanci tsakanin bamalike da shafi'i, za su sa a sami bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, za su sa a sami bambanci tsakanin ahlus sunna da shi'a, za su sa a sami bambanci tsakanin sunni da ibadi. Waɗannan abubuwan amma tanawwu ne, khilafu tanawwu ne, watan abu bambanci ne wanda dalilin shi kila mahangan da kowanne ya hangi Nassoshin addini, mahangar da kowanne ya ɗauki iliminsa na addini, amma ba saɓani ne na tanafur ba, ba saɓani ne na yaƙi da faɗa ba, saɓani ne da ya samo asali daga abu ɗaya. Ba an ce abu ne da ake so ba wannan saɓanin, amma ɗabi'a ne na halitta, dole a sami saɓani tsakanin mutane saboda saɓani ta mahangan da suke kallon abubuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma idan har za a yi saɓani, to a gina saɓanin akan ma'aunai da tsari da addinin musulunci ya tsara na ladabin saɓani, domin saɓanin nan ma ba addinin musulunci ya samar masa da ladabi, bai bar shi kara zube ba. Tattaunawa tsakaninka da hasmu, addinin musulunci ya samar mashi ladabi, yana da ladabi, yana da yanda ake yi a musulunci. Addini bai bar shi kara zube ba. To a riƙe wannan ladabin, kar a ƙafafu su zame zuwa ga zage-zage da faɗa da juna da yarfe. In ba ka son mutum kai masa ƙage, ko idan khasama fajara, in kana husuma da shi ka kirkiri abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ko abin da bai nufa ba ka ce haka yake nufi, ko ka ciri magana da ƙarfi daga bakin shi da bai faɗi ba shi haka dai. Dukkan ai haka, dukkan ai haka. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku zama masu adalci har a lokacin da kuke husuma, domin fa kar ka ɗauka wai lokacin da ka zauna a masallaci kana wa'azi kowa na sauraron ka, lokacin hakikanin ka yake bayyana. Kar ka ɗauka lokacin da kake sallah kana ƙiyamun laili lokacin da hakikan ka yake bayyana. Hakikan ɗan adam yana bayyana ne lokacin da aka matse shi, lokacin da aka shiga husuma, lokacin da aka shiga saɓani. To a wannan yanayin zai fito da kalarsa ta gaskiya. Shin shi mai ƙage ne? Shin mai yarfe ne? Idan ana saɓani da shi zai ƙirƙiri abin da mutane ba su faɗa ba ya ce sun faɗa? Ya yake yi? Duka a wannan lokacin ne haƙiƙansa take bayyana. Kuma kar ka ɗauka mutane fa ba su gane ka. Wallahi suna ganewa, suna da hankali, suna ganewa. Akwai wanda giyar ƙungiya ko biyayya ga wani mutum ko makamancin wannan ya riga ya sha, yana cikin mayansa. Amma yawancin waɗannan da yake cewa a karmami, amma masu hankali suna nan suna kallon komai kuma suna hukunci da hankalinsu da iliminsu da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu. Ya ce kuma masu taron sun tsoratar akan cewa a guji irin abin da yake faruwa a kafafen sada zumunta na zamani na zage-zage da ɓatanci ga juna saboda an sami saɓani na fahimta, a dinga abubuwan da zai kawo ƙiyayya, zai ƙara kawo gaba da ƙiyayya a cikin zukata ta kafafen sadarwa. Wasu suna kallon ku suna maku dariya. Allah ya gyara mana. Ana juya baya, ana wofintar da babbar ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta tara zukatan waje ɗaya. Kamar muna cewa Allah tara zukatan da kai mana waje ɗaya, wa allafa baina qulubihim, ba ma so, wal iyazu billahi, mun fi son ka bar mu a watse, wal iyazu billah. Kuma yawanci kowa yana yi da da'awan cewa wai yana kishin addini ne, bai san wani abu tsole masa ido ne, wani abu ne tare da wancan ya dame shi, sai ya mai da abin da yake yi addini don ya samu ya yaƙi wancan ɗin. Da zai nutsu zai iya gane inda matsalar take. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. In ba haka ba, ai duk maganar da mutum zai faɗi wacce yake da magabata na ƙwarai, salihan bayan Allah, mutanen kirki cikin magabata wanda suka taɓa faɗin wannan magana, to in za ka yi adalci kar ka ce ƙarya yake yi, shi munafiki ne. A'a, ka ce ƙila maganar waɗancan ɗin yake yi. Ko ka kyautata mashi zato, shi ke kyautata zato ba za a tsare ka ranar tashin kiyama a ce dan me ka kyautata zato ba, amma za a tsare ka a ce dan me ka munanta zato. Za a tsare ka akan munanta zato, amma Allah ba zai tsare ka ya ce dan me ka kyautata ma wani musulmi zato ba. Ka kyautata mashi zato, kofan kyakkyawan zaton nan yana da faɗi, yana da faɗi. Yanzu a To, sannan kuma wanda suka taru suna girmama ƙoƙarin Rabitatul Alamil Islami. Wato na so ɗan yi taliki ne a yanda Sheikh Nasiruddin Albani, dan kar a kasa gane, a cikin littafinsa da na faɗa al-silsilar sahiha ɗin, ya yi magana na zurfin ilimi ƙwarai da gaske, wanda amma idan masu wata niyya mara kyau za su ɗauka su yi mata wata fassara daban, haka kuma a jahilai za su ɗauka su kasa ganewa. Da kasancewa mun gane mafi yawan masu saurara, masu surutu a kafafen sada zumunta da sauransu, wanda aka ke kafa ma kyamara da sauransu da sunan malamai, wasunsu da yawa daga ciki ba malaman ba ne, ba su kai ma su gane ba, balle su kai su hukunci. To shi kuma alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. To shi yasa dole wasu maganganun sai ka bar su dan tsoron kar ka je ka saka musu abin da ma'ida ɗinsu ba zai iya hazmu ɗin shi ba, im'a ɗinsu ba zai iya digesting ɗin shi ba, sai ka sa musu ciwon constipation, su ta fama da ciki kaba-kaba. Saboda haka ya ce dole a koma a ƙara duba abin da ke cikin wafiƙatu a bina'il jisur, a gyara shi, wato a gina shi akan hanyar da ya za mu yi mu sauke shi mu mai da shi aiki. Abin tausayi, duka mun je mun yarda akan wannan. Yanzu zan fito ɗin nan na ga takarda an rubuto mun na godiya akan gudunmuwan da aka bayar don fitar da wannan takardar daga Rabitatul Alamin Islami. Dukan mu mun yarda da masu mabambantan fahimta, amma da mun tashi a wajen wasu in ba wanda Allah ya tsirar ba, da mun tashi a wajen to kuma aiki daban za mu koma mu ci gaba da yi. Duk abin da ke cikin nan mun sa shi a ƙarƙashin carpet. Shi yasa za ku yi haƙuri, ko lokaci yayi zan dakata, gobe ma in mun sami lokaci za mu ci gaba, sai na gama karanta wannan, don ni a wajena yana da matuƙan muhimmanci. Ina fatan ya zama haka a wajen ku. Na? Ka je ka musuluntar da shi. Bismillah, bismillah, ka je. Wato, ‘yan uwa, ina so in faɗi wata magana, bai kamata in faɗe ta a public ba, amma ta yi yawan da ya zama mun dole in faɗi. Maganan idan mutum zai musulunta sai an kawo shi gaban liman ko gaban malam mai tafsiri, an ba shi musulunci a gaban kyamara, wallahi ƙauyanci ne. Wallahi ƙauyanci ne. Kana taimakon wani ne yana zuwa ya karɓo thousands ko millions of dollars daga wani waje don ya zo kai ya ci gaba da yaƙanka. Wannan bidiyon kaɗai ya isa a cikawa wani account. Wannan bidiyon ƙwara ɗaya ya isa a yi amfani da shi a cika account ɗin wani, ya je ya shiga ƙauyukanku yana mai da Fulani da bare-bari Kirista. Ya kamata mu zama muna da wayewa da tafi wannan. Ya kamata. Akwai abubuwan da wannan maganar kanshi da nake yi ya zama mun dole ne, saboda abin ya yi yawa. Amma ya kamata wayewanmu mu riƙa gane abubuwa ta inda suke fitowa, kuma mu riƙa aikin da ya dace, balle a wannan zamani. Balle a wannan zamani. Kai kana zaune ne a comfort ɗin masallacin ka kana tafsiri, mutum ɗaya ya zo. To, abin da ya dace liman ko malam cikin masu karatu su kema gefe su ba shi kalma. Bai ma kamata sai an taso daga inda duk kowane musulmi ya ba musulmi kalma ta yi. Bai kamata sai an taso an niki gari an zo masallaci don a ɗauke shi a kyamara a kabbara. Ba ƙoƙarin kowa, ba wanda ya tashi ya je. Shi kuma wani zai ɗauki wannan hoton, wannan bidiyon, ya je ya karɓo kaya da shi, ya zo ya yaƙe ka.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Saboda haka ya kamata wayewan mu yanzu. Jiya ina jin cikin kwanakin nan, ban san ko jiya ko shekaran jiya ba ne, ake maganan wani mutum wanda ya kashe wani Bafilatani shekara kamar 10 da suka wuce, ana ta shari'a. Ina jin a cikin satin nan Supreme Court ta tabbatar da hukuncin kisa akan wannan wanda ya kisa. Jiya aka na gani dai, ni ban san ko a kwanakin na abin ya faru ba. Ana maganan wani bature ya zo yana ta kumfan baki cewan za su je su taro human rights societies na duniya, za su zo za su yaƙi da wannan matakin da Supreme Council ɗin ta ɗauka, su tabbatar ba a zartar ba, saboda wannan ƙiyayya ne ga addininsu da sauransu da makamantan wannan, dan kawai a tada kura. Ba abubuwa dai dan Allah ya kamata kowane zamani da kowane waje yana da yadda ya dace a riƙa abu a cikinsa. Allah ya taimake mu. Akwai wajen da wal yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada yana da amfani. To ya ce dole ne mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata abin da yake cikin wannan takardar na bara, kuma mu samar da wato strategic plan na yadda kuma za mu tsara yadda za mu aiwatar da wannan abin da muka yarda da shi a takarda, yadda zai zama a aikace al'ummar musulmi ta zama al'umma ɗaya mai ƙarfi, mai haɗin kai tsakaninta. Ya ce to don haka mun yadda mu gaba ɗayan mu akan waɗannan abubuwan da za a ambata. Na farko, mun yadda mu ɗauki wannan wasiƙar da aka yi agreement akan ta bara, wanda aka yarda akan ta bara, mun yadda mu ɗauke ta a matsayin wanda take da bunud, take da madda guda 28. To mun yadda mu ɗauke ta a matsayin foundation da a kan shi za mu gina zamantakewa tsakanin mabambantan ƙungiyoyin musulmi, mabambantan fahimtu na addinin musulunci a ta kowace fuska. Sannan kuma mun yadda wannan takaddar ta biyu da aka yadda a kanta, wanda akwai wata takarda, afwan, akwai wata musu'a da ake ce mata musu'atul mu'talafil fikri Islami, wanda wata mu'assasa, wato musu'a ne, ka san ana ta maganar ikhtilafi ikhtilafi, to sai aka zo aka wata musu'a kamar a ce encyclopedia ta abin da ya kusantar da tunane-tunanen al'ummar musulmi. Ka san ana ta maganar bambance-bambance ko? To bari mu zo mu samar da wani sabon encyclopedia na kuma ta inda da ƙungiya kaza da kake ganin nesa take, da kaza da kake ganin nesa take, ina ne za a iya cewa sun harhaɗu, me ya harhaɗa su? Wannan gwamnatin Saudiya ce, gwamnatin Saudiya ce ta ɗauki nauyin a samar da wannan musu'a ɗin. To a yi ƙoƙari a yaɗa wannan musu'a, a yaɗa saƙafan i'tilaf, saƙafan kusantan juna da fahimtan juna da kore saɓani da gaba da ƙiyayya tsakanin ƙungiyoyin addini, a yaɗa wannan saƙafa. Saƙafa shine culture, ilimi, wayewa. Sannan kuma mun yadda mu ɗauki strategic document ɗin da aka samar na hanyar da za a aiwatar da ita wancan wasiƙatu bina'il jusur bainal mazahib islamiyya, duk abin da yake cikinta mun yadda mu aiki da shi. Don haka za a samar da majalisa ta musamman daga wannan taron, wanda za ta zama majalisa ce ta musamman, kawai aikinta kusantar da mazhabobi, ƙungiyoyi. Majalisa ce ƙarƙashin rabita, aikinta kawai coordinating take yi na ƙungiyoyi, fahimce-fahimcen addini, ba wai ƙungiyoyi masu rijista, ƙungiyoyi wato a ce kamar a ce 'yan Shi'a, 'yan Izala, 'yan ɗariƙa, 'yan kaza, to irin waɗannan. To ita aikinta kawai tana coordinating waɗannan ƙungiyoyin ne da jagororinsu a faɗin duniya, saboda a ƙarfafa aikin kusantan juna a tsakaninsu har a ƙasashensu. Ba wai kawai in an zo Makka an taro a wannan wajen ana labbaika Allahumma labbaika ko an sa ihrami iri ɗaya ba, a'a, har a ƙasashensu ya za a ƙarfafi zumunci da aiki tare. To an sa wa kuma wasiƙar tana da bunud ɗinta da tsarinta, kuma har an naɗa mata Secretary General. Za a ɗaukan mata Secretary General, watan da ofis na musamman kenan na aiwatar da wannan ayyukan. Saboda haka za a mai da sunan abin zai koma almajlisu tansiki maimakon allajina, watan daga kwamiti ya koma majalisa mai zaman kanta. Sannan kuma muna ƙarfafa matsayin wanda suka taru ɗin na tsayawa tare da mutanen Falasɗin da rashin yadda da maganin cewa a hajjara su, a raba su da garinsu, Da kuma ci gaba da aiki tukuru har mu ga Falastinawa sun sami ƙasansu tabbatacciya, sun sami mulkin kansu, kuma asimansu garin Kudus. Babu ja da baya akan wannan asalin. Kudus nan ne asiman al'umman musulmi, Falastinawa al'umman musulmi. Ba matsalar Larabci ake yi a nan ba, matsalar addini ake yi. Sannan za a samar da wani award na musamman a duniya, wani babban award da za a ware shi musamman, wanda kawai za a riƙa ba ƙungiyoyi da individuals da organizations waɗanda suke aiki domin haɗa kan al'ummar musulmi a duniya. Sannan a ƙarshe, a godiya ne ga makamin Khadimul Haramain Sharifain Al-Malik Salman ibn Abdulaziz da irin ƙoƙarin da ya yi wajen tabbatar da wannan aiki, da waliyin ahad ɗinsa Muhammad bin Salman bin Abdulaziz, haka dai da shugabannin mamlaka da sauransu, yadda dai aka saba rubuta communique. A ƙarshe godiya ne ga shugaban ƙasar Saudiya da Prime Minister Saudiya da kuma waɗanda suka ba da gudunmuwa domin samar da wannan wafiƙar. Alhamdulillah, akwai ta fassarar Turanci, kuma ina ganin an mutum ya shiga website ɗin Rabita Muslim World League, insha Allah za a same ta. Kuma kamar yadda muka ce, mu dai muna ciki, kuma za mu gushe muna aiki don ganin tabbatan wannan asalin ba. In Allah ya da in mutum abincin shi yana cikin ƙungiya ne, to dan Allah ya nemi sana'a, dan Allah ya nemi sana'a. Amma wallahi ba za mu gushe ba, ba za mu gushe ba sai mun yaƙi ci da ƙungiyanci, sai mun yaƙi raba al'umman musulmi da sunan ƙungiya, da sunan fa'ifa. Ba za mu gushe akan wannan aikin. In ka ga ba mu wannan aikin, ba numfashi a jikinmu. Ba mu buƙatar wani ya yadda ko wani ya ƙi. Mun riga mun san shi ne Allah ya yadda da shi, mun riga mun san shi ne abin da zai sanya zuciyan shugabanmu Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wani sabon karatu. Sannan kuma duk wanda yake tunanin a wato nashi fahimtar na musulunci shine musulunci, wato alaƙan fahimtar shi da musulunci alaƙan 1 times 1 ne, to ruɗaɗɗe ne, ruɗaɗɗe ne. Duk wanda yake tunanin alaƙan fahimtansa ko mazhabansa ko aƙidarsa da musulunci alaƙan kwabo da kwabo ne, to ruɗaɗɗe ne, kowane ne shi. Kowace ƙungiya tana da naƙasa, kowace ce ita, domin kamala a cikin musulunci kadai Allah ya sa. Tana da daidanta da kuskurenta kowace ƙungiya. Kamala yana tare da mene? Al-Islam shi kadai. Kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bar mana wani abu da ya fi al-Islam, da ya bar wa sahabbansa. Da wata fahimta wanda za a ce wannan fahimtar ta fi riko da al-Islam ɗin nan shi kadai, to da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wa sahabbansa wannan abin. Ba laifi ka fahimci addini ta fahimtanka, don dama addini ba zai aikatu ba sai ta wata fahimta. Amma kar ka ɗauka fahimtanka shi kaɗai ne gaskiya. Ina yawan faɗi, ba illa ba ne riko da wata fahimta, ba illa ba ne kasancewa cikin, don ba za a yi rayu ba dama dole sai gina akan wata fahimta. Amma illa ka ɗauka fahimtanka ne kaɗai gaskiya, dukkan fahimta ɓata ne. Ka ɗauka makarantanka ita ce take da alaƙan kwabo da kwabo da musulunci. Abin da ke cikinta musulunci ne, abin da zai cikinta a sa mashi kaulasan ko ridda ko shirka ko bid'a ko menene ne. Wannan za mu yaki wannan fahimtar har zuwa ƙarshen ranmu. Kuma in ba mu ɗin ma kar a ɗauka an daina ne, wallahi mu ma ganin wasu muka yi suna yaƙin da wannan abin muke taya su. Saboda haka in ba mu ma wasu za su ci gaba har dai kalmar Allah ta zama hiyal ulya, in Allah ya yarda, har al'umman musulmi su gane cewa musuluncin nan shine a gaba da komai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Akwai tambayoyi amma lokaci ya tafi da yawa. To in an yadda mu kamar minti 5 kaɗai wajen dubawa, to sai mu yi. Wannan ya ce mutum ne yana juya kuɗi ɗan kasuwa, sai mutane sun yarda da shi suna bashi ajiyan kuɗi. To sai yana juya kuɗin, amma duk wata yana lissafa abin da ya ƙaru a kuɗin kuma yana sallaman su.
A ina, ai wannan bai yi ba kawai. Ai ajiya sunansa ajiya. Mutum ya baka kuɗi ka juya sunansa ya baka kuɗi ka juya. In ya yadda da yaddansa ka juya kuɗinsa, wata mu'amala ce daban. Ajiya kuma wata mu'amala ce daban. Shi yasa za ka ga ajiya baka da zaman ba, inda zai ɓace ba itlafin ka. Amma duk abin da, amma idan juyawa ne, ko da shi ma juyawan idan ba itlafin ka, babu gangancin ka, shi ma baka da zaman. To amma tunda baka da gurbin wancan, to baka da gurbin shi. Tunda ajiya ne, ajiya ne, sai a bar shi a matsayin ajiya. Wato in ajiya ne, in aka rasa, ai ba za a ce a biya ka ba ko? A shikenan. Amma idan business ne, za ka ɗauki rashi, za ka ɗauki ƙari. Kai mai shi, za ka ɗauki ƙari, za ka ɗauki rashi. To saboda haka ba zai yiwu a mai da ajiya abin juyawa ba, sai inda yadda mai shi. Wannan ya ce mutane ne suke shirya competition na ƙwallo a Ramadan, ana kiran shi Ramadan Cup. Kowace ƙungiya za ta shiga gasan tana biyan kuɗin rijista. Kuɗin rijistar nan mushkil ne. Ramadan Cup ma bai dace da manufan Ramadan da azumi a Ramadan da sauransu ba. Amma ni ba zan yi saurin cewa haramun suka yi ko ba haramun ba ne, amma dai bai dace ba abin da suka aikata. Bai dace ba, Ramadan bai kamata a mai da shi wasa ba. To sannan sanya kuɗi ana rijista zai iya zama kamar caca. Ya danganta da ta yanda aka sa ɗin. In an sa wani zai kwashe kuɗin in ya ci da sauransu. Da saboda haka dai wannan ba abin da ya dace ba ne. Amma ni ban ce haramun kaza, kalmar haram yana da nauyi ƙwarai da gaske. Wannan addu'a yake nema, insha Allah mu ma muna buƙatar nashi. Ok, wannan ya ce da Allah a taimaka game da sound system a masallaci. Ana iya ƙoƙari, Allah kaɗai ya san ƙoƙarin da ake yi. Ana iya ƙoƙari, amma dai ban sani ba ko abin ya fi ƙarfinmu ne, sai dai mu haƙuri da shi a haka. Amma duk abin da za a yi an yi. Ina tuna shekaran da muka fara tafsiri, almajiran makarantar tafsirin ma suka tara kuɗi a nan, suka haɗa kuɗi suka siyo sabon sound system ɗin da komai, aka zo aka sa yaki aiki. Yanzu wannan in har bai yi shi ma, kamfanin da ta haɗa wannan sound system ɗin da muke amfani da shi, ita take haɗa, ita ce kamfani ta biyu a duk ƙasar Larabawa a wannan fannin. Ita take haɗa na Mina da Arafa da komai. Mutumin da injiniyan da yake ya zo ya haɗa wannan da tim ɗinsa, su suke haɗa na Arafa da na Mina. To kaga ai ba mu san kuma wanda za mu ɗauko wanda ya fi wannan ba. So ƙila system ɗin yana da wahalan gudanarwa ne, amma dai ana iya ƙoƙari. Yanayin ginin masallacin ne, wasu abubuwa sai an yi haƙuri da su. Wannan ya ce yana da bank account ne a bankin Musulunci, amma ana ƙara masa kuɗi a ciki kuma shi bai sani ba. Ya kamata in mutum zai buɗe account a bankin Musulunci, su yi masa bayanin kalan account ɗin da ya buɗe, su ɗan bashi ɗan bayani ya fahimci yaya account ɗin yake, yaya sharuɗansa da yanayin gudanar da shi. Don wannan alama ina ganin kamar mudaraba ne, wallahu alam. Wannan yana tambayan hukuncin rashin fara karatun bismillah. Oh, da wata tambayan ne? Okay. Ba rashin fara karatun Fatiha da bismillah ba dole ba ne. Imam Malik baya farawa a sallah, amma al-Imam Shafi'i yana farawa da bismillah a bayyana. Sun yi saɓani a kai, sanannen saɓani ne. A Allahu alam. So matsalan saɓani ne. Wani ya ce ya ya kamata mai azumi tafiya ya ajiye azumi? Zai iya fita da niyan biyu, zai yi azumi, in ya fasa kuma zai sha? A gaskiya.